Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas rai baƙon duniya ne, wato duk inda ɗan adam yake tara yake bai cika goma ba, kuma har ya mutu Allah bai gama yi masa halittarsa ba. Kamar yadda kuka sani, wannan ita ce Maryam Waziri, wadda aka fi sani da Laila a cikin shirin Labarina, wadda a kwanan baya ta auri tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya, har sun samu ƙaruwar yaro namiji wanda ake cewa Fadil. A jiya ne suka gamu da wani ibtila'i na haɗarin mota, ita da mijin nata da ƙanin mijin da kuma ƙaramin yaron su. Tun a jiya Allah ya yi ma ƙanin mijin nata rasuwa, inda kuma aka garzaya da Laila da mijin nata da yaron asibiti, rai a hannun Allah. Yau da safe kuma Allah ya yi ma ƙaramin yaron nasu rasuwa. Ita kuma Maryam Waziri, wato Laila, fuskanta ya yi damage, inda ta rasa ido ɗaya da kunne guda ɗaya, ta rasa rabin hanci da kuma rabin bakinta. A ƙarshe yanzu muke samun labarin ita ma tana can tana ci gaba da amsar magunguna a asibiti, inda kamar yadda kuke gani wannan shine hotonta a kwance a kan gadon asibiti. Rayuwa kenan, kana naka Allah yana nashi. Allah ya sa mutuwa ya zamto hutu a gare su, ƙanin mijin da ma ɗan nata, shi kuma mijin da ita Ubangiji Allah i ba su lafiya, amin summa amin. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tashi kafaɗu ya kuma tsare mu kuma da muke da lafiya, Ubangiji Allah ya inganta lafiyar mu, Ubangiji Allah ya tsare mu, amin summa amin.